Baiwar Allah jimana, da fatan dai kina cikin ƙoshin lafiya. Kina yadda wasu abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci, ban sani ba ko ke ba su da muhimmanci a tattare da ke. Amma dai in ba kya so, to ni ina matuƙar buƙata domin za su yi min matuƙar amfani a rayuwata. Ban sani ba ko kina so. Idan kika tambaye ni menene, zan iya sanar miki da cewa kina barin sawayenki ne a lokacin da kike tafiya. Ya kamata kuma ki ringa tsayawa kina ɗebe kayanki. Saboda kyawun tafiyarki irin tafiyar ƙasa take so domin ba illa a gare ta. Kina tausayawa ƙasa wajen taka ta da jin tausayi a tattare da ita. Wannan dalilin ne yasa na ga cewa sawayenki na da matuƙar muhimmanci. Na ɗebo su tun daga wani dogon lokaci da kika taho. Gashi kuma yanzu na tattaro su har izuwa inda kike. Ban sani ba ko kina buƙata, idan kuma har ba kya buƙata, ni na san za su yi mun amfani ko da a gaba. Domin iyaka ƙamshinsu ya isa ya ishe ni farin ciki a kowane lokaci. Ina dai fatan ban ɓata miki lokaci ba. Idan dai har ba kya buƙatar su, to haƙiƙa ni ina buƙatar su. Domin iyaka adonki shi kanshi abin so ne. Zan dinga tunawa da kyauta ta musamman idan dai har kika bani kyautar wannan sawayen naki domin cewa na kasance mai nasara. Zan kuma ji in ajiye shi a matuƙar abu mai tarihi a gare ni domin hakan na da matuƙar muhimmanci a tattare da ni. Ina dai fatan za ki taimaka ki sadaukar min da wannan abun na musamman da na kawo gare ki.